Fantahu
Yawwa, man yuti rasula duk inda Allah zai magana rasulu rasulu rasulu, amma da ya zo inda yake magana akan salati sai ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna
faqad ada Allah. Na'am. Na'am. Alan nabi.
Me martabar da ta sa aka bambanta a can ana rasulu nan kuma aka ce nabi?
Na'am. Da fatan an ji tambayar ba sai na maimaita ba.
Sai ta biyu, da aka tashi raka ta biyu an karanta idza ja'a nasrullahi wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir.
Ta biyu. Na. Wal fath. Fi dinillahi afwaja. Astaghfir innahu kana tawwaba.
Wannan gaba ɗaya malamai na tafsiri idan suka tashi suna faɗa suna yawan magana ne kamar suna dangana abin da manzo Allah kawai. To ya Rasulullahi, idan kaza ya faru kai kaza kai kaza. To mu ma musulmi wannan maganar da mu take, akwai wani matsayi da za mu taka wanda ya kamata mu amfani da irin wannan abu? Kuma shin idan akwai, menene Allah yake nufi da fasabbi bihamdi rabbika innahu kana tawwaba?
Koko babu. Wastaghfir. Na.
Wannan shine ta biyu kafin an
Tambaya ta farko, kamar da Alhaji Jani ya faɗa, na san dai an ji tambayar cewar me da farko dai bambanci tsakanin rasulu da nabiyu kafin ma a je inna Allaha wa mala'ikatahu. Shi akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Nabiyu wanda Allah ya yi wa wahayi ya zaɓe shi annabi ne, amma bai aiko shi wajen wani mahaluki ba, ya ce ya isar da saƙon Allah, shine nabiyu. Rasulu kuma wanda aka ce je ka ka isar da saƙo, ka kira wani akan abin da Allah ya baka ɗin nan, kai ma ka kira wani ya yi imani da kai a wannan, shine manzo. Wannan shine bambancin nabiyu da rasulu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga annabta ce ma ta fara zo masa kafin manzanci ya zo. Manzanci bai zo ba sai da ga baya kuma ya ayyuhal muddassir qum fa anzir. To shine suke cewa ayar da ta fara sauka ta nuna cewar manzanci manzala a wannan a zahiri shine wannan da aka ce tashi kuma kai kira, tunda ba dukkan manzo ne, ba dukkan annabi ne manzo ba, kamar yadda yake kuma duk manzo annabi ne. Wanda yake manzala ya faɗa daman annabawan nan su wajen 100,000 ne da 24,000 a hadisin Abazar, a mursalai kuma a cikin su 313, ulul azm kuma guda biyar. Wannan a zahiri shine bambancin nabi da rasuli. Wancan kuma da manzala sallallahu alaihi wasallam Allah yake yawan faɗa, zaka ji yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, yana faɗan wayannan, ko kuma wani ɗaya rasula faqad Allah, saboda wayannan ayoyi ne wanda Allah daman yana koro bayani akan cewar dan ya kare na cewar abin nan fa da manzo Allah ya kawo muku ba ya kawo muku ba ne katarnin kansa, a ni ne na aiko shi. Domin din da kaji an ce rasulu to akwai marsulu, din da kaji an ce ga dan ake, ai akwai wanda ya aiko shi. Yawwa, din da kaji an ce ga dan ake to akwai wanda ya aiko shi. Sabanin da annabi aka ce kawai wannan ba a buƙatar ka binkita, ba ma zancen ma aiki ake yi ba, a shi wannan wata martaba ce Allah ya bashi, annabi ne. Shi sa din da a wayancan ayoyin Allah yake cewa rasulu rasulu rasulu. Abin da yasa kuma Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabi, yusalluna 'alan nabi, bai ce 'alar rasulu ba, saboda ka san salatin da Allah da mala'iku suke wa manzo Allah, dan kan wani wahami ya ɗau wani in an ce ana wa rasulu izaci dan wannan manzancin ake ma annabta. A'a, wannan annabcin shi yana annabin, dan kasancewar kuma dan domin idan ka ce Allah yana wa rasulu salati da shi da mala'iku, to wani zai iya ka ce a to sanda bai zama rasulu ba ashe Allah bai fara salatin ba, shi yasa ya ce nabi, shi ko tun da aka yi shi nabi ne. Wannan kiyaye imanin mu Allah yi. Allah yakan yi abu tausaya al'umma, saboda da zarar wani abu ya shigo maka to yanzu nan sai mutum ya barin imaninsa, yanzu nan sai mutum ya halaka da ya hango irin wannan abubuwa. Shine irin abin da nake yawan faɗa da ya kamata a dinga kiyayewa irin wannan janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kiyaye irin wayannan abubuwa. To shi sa Allah ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Shi kansa wannan kamar da wannan ayar malamai manya suke faɗa, ai ta kai matuƙa wajen nuna girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce da shi da duk mala'ikunsa suna wa annabi Muhammad salati. To abin da za a ce Allah ya yi fa, mu gane cewar shi fa Allah kadimi ne, ba irin mu ba ne. Mu ƴan adam ne yanzu aka ce kayi abu, to daman sai ma da ka zo wannan wajen kayi, da kafin a haife ka ma daman ba ma zancen ka tukun bare kai wani abu. To Allah fa ba wannan a gare shi. Yace ne wa annabi ashe daman salatin da yake wa manzo Allah ba shi da farko. Idan ka ce salatin da Allah yake wa manzo Allah yana da farko, to ka ce Allah ma yana da farko, mutum ya kafirta ba. Ai wannan tana nuna girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa manzo Allah ya wadatu da ubangijinsa da kowane makhluki. Shi kadai shi ya san Allah, Shi kadai kuma ya iya bautar Allah, shi kadai ya san girman Allah, shi kadai ya san matsayinsa kuma a wajen Allah. Sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan. A dan takeice. Tambaya ta biyu, ta cewar ta ce ba ta biyun. Kai ma ka manta ta. Yawa, idza jaa da Allah ya saukar da surar Nasri, kamar da malamai suka faɗa, malaman tafsiri gaskiya ne suna faɗa da Allah ya saukar da idza jaa, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya da wannan surar ta sauka ya tara sabansa, ya ce ya yi musu magana, domin wannan surar tana nunawa ne cewar kwanakin manzo Allah na nan duniya sun ƙare, tafiya ta zo. Shine Allah yake ce masa idan ka ga ya Rasulullahi idza jaa nasrullahi, idan taimakon Allah ya zo maka, wal fatah da buɗi, idza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan, kaga mutane suna ta shiga addini gaba ɗaya afwajan afwajan da ya fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. To kayi tasbihi ga Ubangijinka da godiya gare shi, kuma ka nemi gafar Ubangijinka innahu kana tawwaban, shi ma Allah mai yawan karɓar tuba ne. Ai malamai suka ce da manzo Allah aka ce wannan daman ma an ce manzo Allah yayi ne wa'annan dan ya sunnanta al'ummarsa, idan wa'annan abubuwan sun same guda uku ga yadda za ku. Wannan ba a manzala ta kare kaɗai ba, gaskiya ne. Idan mutum yana tafiya a wani abu, musamman abu na addini, malami ne na Allah ko kuma wani abu ma ya same shi na addini, to labudda akwai abu guda uku da zai zo masa. In daman ko dai taimako ya zo masa da kabuli, da taimako da kabuli da karɓar abinsa, taimako ya zo masa da buɗi da kabuli. Taimako shine abin da duk ya dosa Allah ya taimake shi akan wannan abin. Kabuli kuma abin da yake da shi kowa ya karɓi wannan abin. Buɗi kuma a zo a ta karɓar wannan abin nasa. To duk abin da ya same ka a cikin wannan guda ukun Allah ya baka, in wannan abu ya zo ga abin da zaka kabilance shi. Idan buɗi ya zo maka, to tasbihi ake so ka dinga yi, ka dinga yawan tasbihi, subhanallahi subhanallahi alhamdulillah. Saboda kana yin tasbihi, malaman wanda suka san Allah suka ce saboda ka dinga tsarkake Allah, buɗin nan da ya zo maka an karɓo lamarin ka, ana shiga kana subhanallahi subhanallahi walhamdulillah, saboda kana ƙara ƙanƙan da kai ga Allah, saboda kar Allah ya jarrabe ka a cikin wannan buɗin. Domin Allah zai iya jarraba ka a cikin wannan buɗin gaba ɗaya baka zo ka bar ba abin da Allah yake so. To kana ƙanƙan da kai, kana ƙara tasbihi ga Allah, sai Allah ya tabbatar maka da wannan buɗin. Haka nan kun kabuli ya zo, aka ba abinka kuma kabuli ya zo, to ba in kabuli ya zo, to shi kuma godiya, godiya ce makokin wannan shine fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiru. Shi kuma idan nasara ta zo, to istighfari kuma ake so mutum yi. Shi yasa duk abin da ya zo akwai abin da ake so ka ɗauka kai. Idan fatahi ya zo, tasbihi. Idan buɗi ya zo, karɓa, kabuli ya zo abinka, hamdala. Idan kuma taimako ya zo maka abinka, istighfari. Saboda kowanne ka kalubanci Allah da abin da yake so, dan kar ya zamana akwai wani abu na a ciki na jarraba Allah ya shigo maka, ko kuma ma kircin shedan kai ya zo ya bata maka wannan abubuwan. Manzo Allah yayi ne dan ya sunnantawa al'umma sa ga yadda za su yi in kaza ya zo, ga yadda za yi in kaza ya zo, ga yadda za yi. A dan takeici. Bismillah.
Mu 'yan kasuwa
Ko a warai ku hayan kasuwa, in buɗi ya zo a gode Allah, yana daga godiya Allah a fito da kuɗin a ringa ba jama'a. Yawwa, ba wai da godiya baki ba kawai. Ina Alai Nuru, Alai Nuru ne ce zakarsa zai kawo ba. Na'am, ina jin ka. Na'am, bismillah. Bai gaba ba, afwan.
Akan kalla akwai wasu hadisai na manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
da in muka karanta su, fahimtar su, muna fahimtar su, amma fahimtar muna so a bayyana mana ta ina ya kamata mu dinga fahimtar su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kada mu fahimce su a baibai.
Na'am.
Kamar hadisin da kwanaki da aka fara Anwarul Muhammadiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko ku ɗaukaka ni fiye da Yunusa ɗan Matta.
Na'am. Na'am, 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 na'am.
Sannan akwai hadisin da manzo Allah yake cewa kada ku riƙi kabari na wurin bauta ko wurin idi.
Mm. Mm.
Sannan akwai hadisi manzo Allah da yake cewa kamar wanda yake cewa la'anallahu al-abd dinar.
Mm.
Allah ya ci ba ya bawan Wayannan abubuwan mu muna ta karauniyar neman arziki, neman kuɗi.
Bawan. Mm, mm, mm. Naga. Mm. Mm.
Kowa ka gan shi kujuma kujuman shi neman arziki.
Eh.
To ta ina ne mutum zai kuɓuta daga shiga haɗarin wannan abu?
Eh, gaskiya ne, kamar yadda Alhaji nake tambaya wayannan hadisai, akwai hadisai da yake yana da kyau. Wato shi sa da yawa zaka ji malamai suna faɗa, ni ma ina yawan faɗa irin wannan makarantar tamu cewar a dinga cirar karatun hadisi a wajen malamai, ba a cire shi a littafi ba. Abin da yake jawo duk rashin fahimtar irin wayannan cirar karatu a littafi, musamman hadisin manzo Allah. Bayan Allah ma za su zauna su rubuta littafi su faɗi maganganu mutum bai gane ba saboda haskensa da su ba ɗaya ba, bare tana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya faɗi hadisi kowa ya gane. To shi sa ta irin nan ne in ba a samu malaman da suka san abin ba, su ma kuma sun cira ne daga wajen malaman su. Irin wannan ciratar shine za ta tike ta kai hakan annabi ba.
To in ba an samu irin wannan mishkatin an ciro ba, to shi sa kike ganin ake fadawa ba a fahimta irin wayannan maza. Kamar yadda ka faɗa hadisin da kwanakin baya na yi bayani akan da manzo Allah yake cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta. Ai na yi bayanin wannan hadisin. Abinda manzo Allah yake nufi, kar ku fifita da akan Yunus dan Matta. To ba zai yiwu ka ce wai ka ɗau wannan hadisin ka ce manzo Allah ya ce shi bai fi Yunus ibn dan Matta ba. Ina ga hadisai da manzo Allah yake cewa ana sayyidu walad Adam wala fara. Ni ne shugaban, ana sayyidul awwalina wal akhirina wala fara. Yunus bin Matta ba yana cikin awwalina wal akhirina ba? Gashi manzo Allah ya faɗa kuma to ka san lalle wancan akwai abin da annabi yake nufi. Wanda nake faɗa manyan bayan Allah wanda yanzu bil asfi saboda zamani lalacewa ta kai su ne za ga wai su ake nema a dinga karetawa. Su ne suke fito da irin ma'ana abin da manzo Allah yake nufi a irin wayannan. Suna cewa annabi ba wani abu yake nufi da wannan da yake ce kan ku fifita ni a Yunus dan Mata ba. A yana so ya kuɓutar da al'ummarsa da karsiwa Allah wuri bagire su halaka. Shi sa ya ce kar ku fifita ni a munajati na da irin munajatin Yunus dan Mata. Saboda manzo Allah ba ya wuce inda ba mahalukin da ya je, ko mala'ika ma bai je ba, ya je ya sujada a nan wajen yake cewa a'udhu bi ridaka min sukhatika wa a'udhu bika minka la uhsi salam alayka. Shi kuma annabi Yunus dan Mata shi kuma ba ruwa ba ne, kifi ya haɗiye shi, yana cikin ƙarƙashin ruwa, yana cikin cikin kifi, amma ya sujada cewa la ilaha illa anta subhanaka, gashi ga Allah. Can ma manzo Allah gashi ga Allah. To shine abin da annabi ke nufi, kan ku bibita ku ci a na fi kusa da Allah dan na yi sama. Annabi Yunus kuma ya bai kusa da Allah ba, yana ƙasa. A yadda in dai kusa da Allah, in dai yadda za a ɗauko bagiran Allah ne, yadda yake a can haka yake a nan. Duk ɗaya ne wannan. Kamar wancan hadisin kuma na biyu da ka faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ku riƙi kabari na. Ai hadisin suna da yawa, akwai inda yake cewa kar ku riƙi kabari na idi. Saboda ba a ciri karatu wajen malamai ba, sai ka je zo ne na cewa ai manzo Allah ce ka a riƙi kabarin sa idi, kar a dinga takanas a tashi a tafi dan ai kwalliya ma a je kabarin manzo Allah ya riƙe shi idi. Ba haka annabi ke nufi ba. Manzo Allah yana idi yaushe ake yi a shekara? Ba sai sau ɗaya ko sau biyu ba. Kar ka riƙi kabari na ka ce wai sai a shekara sau ɗaya zaka ko sau biyu. Kullum ma ka je in kana da iko. Shi na abin da annabi yake nufi kawai. Ba mu ka riƙi kabarin sa idi. Abin da manzo Allah yake nufi kenan, kullum ma zo kabari na kawai. Wani ana buƙatar koyaushe ka zo. Ba wai sai idi ba sai shekara ake yi ba, sai wannan watan ya zo sai wancan, a to kar ku ɗauki kabari na sai idi. A kullum kuna buƙatar ku zo wajen kabari. Wanda manzo Allah ai shine shafi'ul umma gaba ɗaya, kama kafa. Zamu ji a nan gaba annabi Adam yake cewa da Allah tattauna da take akan manzo Allah, yake cewa bi haqqi Muhammadin, Allah ka gafarta min laifin da na yi. Allah yake cewa annabi Adam, wallahi da zaka roƙen dan annabi Muhammad duk halitta ta zan gafarta mata. To manzo Allah shine abu riko. To shine irin wayannan hadisan kamar yadda nake faɗa yan uwa, sai ana bin malamai musamman wanda suke da haske suka san Allah. Akwai wani abu da ya afku a irin bayan Allah, Imam Ghazali inda da ake faɗa, babbar ban da muke kissarsa a Isra'i, kafin ya hau matsayin nasa da shi ma yana ɗaya daga cikin wanda yake inkarin sufayi ƙwarai da gaske. Kafin ya zo ya shiga cikin abin, Allah ya mabuɗi kuma a ciki. Yake tambayin malamin sa, ya ce ni ina mamaki, wani babban shehi ya rubuta littafi, na duba na duba duk karatun da nake ganin da shi na kasa fahimta abin da ya faɗa. Sai ce ya zaka gane abin da ya faɗa? Kana bacci ka kwanta tun farkon dare kana munshari har gari ya waye, sannan shi kuma zai kwan dubu bai bacci ba, ya rubutu da dare kuma da safe kawai ka tashi ka gane. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan kana so ka gane maganarsa, je ka kai ma ka kwan dubu ba kai bacci ba. Je ka ka kwan 40 kana salloli biyar da alola ɗaya. To idan yayi magana za ka gane. To bari annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shi bai taɓa zama ma daman a gaba ɗaya tun daga azal har abada bai taɓa zama ma daman ba a tsarki ba, shine asalin tsarki ma gaba ɗaya. Shine zai magana kawai da kasi littafi a gaba gaje dan ka iya larabci, ka iya ya ma alaƙar larabcin suke cewa ra'aitu menene waye, ka iya larabci, shikenan annabi ya faɗi magana ka gane. Yawwa antuma antumna ja'a zaidun waye, ka isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye imanin mu manzo Allah. Na'am na'am. Na baya bala afwa. Na'am alif. Na'am. Sallan mata, na'am na'am. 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 Eh gaskiya wannan tambayar tana da ma'ana. Na dan ji maganganun wanda yake na'am. Malam Yusuf yana tambaya kan zancen bambancin sallar mace da namiji.
Wanda yake nima ina jin kamar na ji maganar kwanan nan ana ta faɗa cewar mace, na ga wani clip da wani yake faɗa cewar sallar mace ba ta da wani bambanci da ta namiji, yadda namiji zai sallah ita ma za ta yi sallah. Ya kamata mata ma duk kuskure suke su dinga fito da karatu, suna fitowa suna bayyana ana ji. Gaskiya wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne abin da ya faɗa. Kuma yanzu zaka ji hujja, inda yanzu yare ne yanzu na hujja, komai hujja. Mace sallar ta ba irin ta namiji bace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shakka ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga ina sallah, da sahabbansa yake. Me ya nuna cewar banda mata? Hadisi yana nan a cikin Bulugul Maram. Mun yi hadisi da ake faɗan jaharu a sallah da baya kawo, akwai hadisi mai sharhi ke kawowa. Wani hadisi manzo Allah wata ran ya fito zai fita ga masallaci, wasu mata suna sallah, ice ku har haɗe jikinku, ku ba maza ba ne. Kaga a nan manzo Allah ya nuna sallar su ba irin ta maza bace. Ashe sallu kama ra'aytumuni usalli ba alal idlaqi ba ne, banda mata. Ɗaya kenan. Na biyu, zancen sautin su, muryar mace al'aura ne. Naji hana faɗa cewar a kawo ina ne annabi ya ce muryar mace al'aura ce, dan wani har yana ce hadisin ma da'ifi ne. Akwai hadisin da'ifi? To a kawo hadisin da ba da'ifin ba da manzo Allah ya ce muryar mace ba al'aura bace. Kaga shi wannan babu ko? To yanzu haka ji ta irin wannan magana da Alhaji ne faɗa, rashin ba a zuwa a ciri karatu a wajen malamai shine har ba a fahimta. Zaka ji yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi ingantacce, ba'idu baina anfasil fariqain, ku nisanta tsakanin numfarfashin jama'a biyu, jama'ar maza da jama'ar mata. Ku nisanta numfashinsu fa ba numfashinsu, kar ka yadda ka bari ka kai inda numfashin namiji zai haɗu da numfashin mace. Inda abin yake a nan, su da ba sa fahimta, sai manzo Allah ya fito ya nuna murya al'aura, ya nuna cewar abin da bai kai murya ba ma kar a haɗa, balantana murya. Kaga ba a ma fahimci maganar annabi ba ne. Wannan shine ta da ake ba da labari, suna ana irin ana ba da labari, malamai zaka ji suna ba da wata kissa cewa wani wanda bai fahimci addini ba aka kawo shi gaban za a yi masa ta'aziri wajen alkali, an kamo shi za a yi masa hukunci, ya kikkifawa babansa mari, ya doki babansa. Alkali ce kai baka ji abin da Allah ya ce akan iyaye ba? Sai ce a malam, ni dai na ji Allah ya ce wala taqul lahumu ufin, bai ce amma ka a doke su ba. To kaga ina jahilci da ya wuce wannan? Ya ce ka a ce musu ufan, amma ya ce bai ce ka a doke su ba, ya dai ce kakka ce musu ufan. To irin wannan ne fa wanda duk ya faɗi wannan yake cewa muryar mace ba inda annabi ya ce a ɗaura, zaka san tantirin jahili ne. Sai manzo Allah ya fito ya faɗa, ya ce kar a haɗa numfashin su ma balanta na muryar su. Ai muryar mace al'aura ce kuma za ta iya kawo fitina. Hadisi da zai ƙara tabbatar maka da wannan da ya fito wayannan fitowa, hadisin Buhari. Wata mace ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na manta sunanta, sahabiya ce, ta ce ya Rasulullahi, in yi sallah a masallacin unguwanmu shi yafi ko in zo in sallah a masallacinka a bayanka? Dubi girman manzo Allah, dubi sallah a bayansa ba. Manzo Allah ce salatuki fi qa'ar baituki khairu min salatiki fi baitiki, wa salatuki fi baitiki khairu min salatiki fi masjidi qaumiki. Yace wa salatuki fi masjidi qaumiki khairu min salatiki fi masjidi hadha. Tace in sallah a masallacin unguwarmu ko in zo in sallah a masallacinka a bayanka? Manzo Allah ce sallarki a can kurewar ɗakin ki ta bi ki sallah a falon gidanki, sallarki kuma a cikin tsakiyar tsakar gidanki ta fi ki sallah a masallacin unguwarki, sallarki a masallacin unguwarku ta fi ki sallah a masallaci na a bayana. Saboda ana so mace ita kullun rufe ta ake so, annabi ke cewa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu sufufur rijali awwaluhu wa sharruhu akhiruhu wa sharru sufufur nisa'i awwaluhu wa khairuhu kuma akhiruhu. Yace fiyayyen, wato fiyayyen sahu na maza farkon sahun, mafi sharrin sahu na maza kuma ƙarshen sa. Yace mafi sharrin sahun mata na farko. Saboda ba a so su fito, dan dai ba a yi wa manzala umarni ya hana mata fitowa ba ne. Shi yasa sai tana Aisha take cewa wallahi da manzala ya zo yanzu, tun zamanin ma sai na umarni take cewa wallahi da ya hana mata zuwa masallaci saboda abin da suke yi. To kaga wancan manzala ba wai fito a nan zaka ce muryar mace ba al'aura bace. Manzala ya ce ta sallarta a cikin ɗakin ta a gidanta ita kadai ya fi ta zo masallacin sa bayan sa ta sallarsa, ta sallar tare da shi. Har sai an fito an ce wai muryar ta ba al'aura bace. A kawo hadisi ba'ifi ne, hadisin da ya ce murya mace al'aura ce. Duk malaman na ba wanda ya saba akan cewa muryar mace al'aura ce, za a fitinci da ita kuma ba za ta bayyana karatu a muryarta ba. Suka ce za mu zo ma a cikin risala, bayyanawa da ake so mace duk karatunta ita da bayyanawa da sirrinta duk ɗaya ne, ta ji da kanta ita kadai kawai.
Mai risala da yake so ya bayyana wannan ma ya to sirrin nata yake ko jihar nata ya ce kamar yadda namiji zai sirrinta karatun azhar. Yanzu zaka yi sallar azhar wani yana kusa da kai ya ji karatun da kake, ka sirranta kenan? Kaga baka sirranta ba. Yace to mace wajen bayyana wata ya zama kamar asirtawan namiji. Yasa wancan magana gaskiya ba gaskiya ba ne. Wannan ana so a dinga fito da abubuwa na shaidanci, kuma ana so a nuna cewa wai karatu ne. Wannan ba karatu ba ne gaskiya. Malamai kuma kamar da kullun nake yawan faɗa, malamai manya da suka san Allah, mu dai za mu bi wa'annan wanda muka san sun isa su faɗa addini. Wanda ya ga zai je zai bi su, wanda ya ga a shi yana da wanda zai bi ya bi su, amma ya ce a ce duk sai an ɗauko al'umma kuma ɗora su akan wannan ba zai yi ba. Ba za mu yi shiru akan wannan ba gaskiya. Amin amin. Na'am, afwan afwan ma mu je. To afuwa ba za mu zo. Na'am. Na'am, alaikum salam. Na'am.
Bakar ba a jin.
Man ahbabta. Eh, walakin Allah ya di man yasha. Eh. Wallahi bana ji.
Bakar ba a jin ka.
Na. La tahdi ila siratal mustaqim. Eh. Me bambancin wannan? Aya ce guda biyu. Allah nan ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Kai ya Rasulullahi baka shiryar da wanda kake so. Nan kuma ya ce innaka wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim. Bambanci abin da malaman zahiri ma suke faɗa cewar wancan abin da Allah yake nufi innaka kai ya Rasulullahi baka halitta shiriya ka ba wanda kake so. Allah ne ke halitta shiriya. Amma shiryawa da man kai ne mai shiryawa. Wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Ba karo a ciki. Wannan khalqul hidayati ne, wannan kuma a dora mutum akan dariqul hidayati. Khalqul hidayati halittar shiryar sai Allah. Kai baka halitta shiryar, Allah ne ke halitta. Su baye suka ce amma da annabi ya ce Allah ya halitta zai halitta. Sai dan bai fara ba. Yawa, amma halitta Allah ne ke yi. Yawa, saboda wannan wato shine rashin sanin girman manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wani abu za ga wasu suna kawo wallahi ba su san annabi ba. Kuma saboda adalci na shari'a ko shi kansa sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa yana tafi da sahabbansa gwargwadon yadda kai imani da shi ka san girmansa da haka zai tafi da kai. Wata mace ba ta zo ba, hadisi a Buhari, ta ce ya Rasulullahi aljani ne yake make ni ina faɗuwa ina farfadiya, kuma na faɗin nan har in yi tsirara ba na so. Ba na son wani abin da yake taba ni. Manzo Allah ya ce to ki haƙuri mana da wannan abin Allah ya baki aljanna. Ta ce na yi haƙuri, amma ya Rasulullahi kai min addu'a to in daina yin tsirara in na yi abin. Yace ba za ki kuma yi ba. Kaga saninta da manzo Allah ne da ta sani wajen zurfi ga annabi da tambayar ta faka bari ki ji wanda ya san annabi. Makaho ya zo wajen manzo Allah ya Rasulullahi ba na gani ni kawai na gaji da ba na gani. So nake kawai yau sai na gani. Iyali na ina so su ga ina gani ya Rasulullahi. Manzo Allah ce kai haƙuri Allah ya baka aljanna. Yace in ka gaya mar zai ban idan ya ban aljanna. Ce ne ya ban ido na kawai. Allah ya ce manzo Allah ko ya ce je ka kawai kai nafila ka ce ka kama kafa da Muhammadu. Ya je yayi a take idan sai ya buɗe. Kaga wannan ya san annabi. To akwai wanda yafi wani ma wanda yafi wannan ma sanin manzo Allah. Wani sahabi an je yaƙi, sahabin nan ya ɗauki makami ya ji ciwo a hannunsa sai ya gajiya ciwon ya dame shi sai ya ɗau makami yawa kansa ya mutu. Duk wanda yawa kansa makami ya mutu ya kafirta. Aka gaya dan uwansa ya zo yana kuka wajen annabi ya ce dan uwana ya wani kato ƙwara ya Rasulullahi, amma na san ka isa auren Allah ka ce a yafe mar. Yace me iya ga mai ce an yafe mar. Ya mafarki da shi yana lahira, wanda mun ji ina yawan gaya mana manzo Allah ya faɗa mana hadisi ingantacce, idan kai mafarki da lahira ita ce, in kai mafarki da mamaci ya gaya maka abin da duk ya gaya maka gaskiya ne, saboda yana gidan lahira yana gidan gaskiya bai isa ya ƙarya ba. Ya mafarki da dan uwan nan sai ya mafarki da shi gashi a kamanni mai kyau da fararen kaya, an fitar da shi daga dukkan ba wani ma azaba, amma hannun nan nasa da ya miki yana nan a sandare kamar a shanye. Ya ga hannun nasa a shanye, ya ce ya hannunka haka? Ya ce a Allah ya mun abuwa, ai na cikin jin daɗi da komai, dan wannan hannun ba komai ba ne. Yana tashi kawai ta wajen manzo Allah, ya ce na ga dan uwana Rasulullahi komai yayi, amma hannunsa ma ina so ya koma daidai. Annabi da yayi dariya sai da haƙurinsa ya fito, saboda ya san na isa, yana lahira na isa fitar da shi daga wannan. A daren kuma ya sake mafarki da shi, hannunsa ya buɗe. To gwargwadon sanin mutane da annabi, shi sa wanda bai san manzo Allah ba bai san shi ba kawai. Ka san kawai Allah bai bashi wannan abun ba, sai dai ka tausaya masa kawai. Allah kiyaye mu. Na'am babu ya bala. Na'am. Malam Musa. Ka kasa yi. Na'am. To bismillah bismillah alai jani. Afuwa afuwa za mu zo yanzu.
A tambayar ta uku ce la'anallahu abdul dinar.
Eh tambaya ta uku gaskiya ta Isa Abdul Dinar ko kuma wata ruwayar Allah amma zalla yake cewa Allah ya la'anci bawan dinare, ma'ana bawan dinare wanda ba abin da ya sani a kawai rayuwarsa shi duniya. Ya zai ya samu duniya ta hanyar halakce ko ta hanyar haramce ko ta ina ne ko me zai yi, duk saban Allah da zai dan ya samu zai yi, ko kuma a in ka bashi yadda in baka bashi ba duk girman ka ike taka.
In ka bashi duniya shine ya yarda da kai. Duk abin da kake kuma ya yarda da kai inda zaka bashi duniya. In kuma zaka bashi ba, duk salahaka da wai bai yarda ba. Manzo Allah yana da irin wayannan sallallahu alaihi wasallam. Zulkhuwaisira ba abin da ya faru kenan ba, wanda ya fara wa manzo Allah rashin kunya a gaban sa. Eh, wanda aka kawo sai na ya je ya kawo gungume daga Yaman, manzo Allah ya daddatsa ya babbayar, ya zo saboda kawai abin da aka bashi yana ganin ya maka kaɗan, ya faɗi magana da ba dan ana hikayatowa ba, dan kikiyaya ma ba za a faɗa ba. Yace hadhihi alqismatu ma urida biha wajhillah, haka bai ce wannan rabon ba a nufi zatin Allah ba. Manzo Allah ya ce wai haka, ya ce yanzu in ban adalci ba wa zai yi? Wani barwaya ma ta yi ba kai adalci ba. Idan ya faɗi sunan manzo Allah karara. To aka ga irin wannan ne Abdul Dinar din, eh, wanda yake shi bawon duniya kawai yake so. Allah ya kiyaye mu. Na'am, malam Musawa.
Sai na ce kamar a shekara misali ana kimasta misali na zakka da na sadaki.
Na'am.
A farkon shekara misali akan farashin da dala ta fara.
Eh, haka.
Sai zamana shekara ta ɗan ja, kamar farashin nan ya ragu saukar dala.
Na'am.
Farkon shekara misali an ce kamar nisabin sadaki ya kai 100,000 da wani abu.
Na'am.
Nisabin zakka ya kai miliyan 9 da wani abu.
Na'am.
Kuma sai ka ji wannan ya ce farashin sa kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To me ya kamata mu ɗauka a farashi na nisabi da kuma na sadaki?
Eh, abin da ya kamata a ɗauka, yana tambaya akan nisabi na zakka ko na sadaki na baya, zaka ringa ji ana faɗa duk shekara, hukuma tana faɗa, to amma kuma sai ka ringa jin yana sassaɓawa, wannan ya faɗi nasa, wancan ya faɗa. A na hukuma za a ɗauka. Abin da hukuma ta faɗa kawai ka ɗauke shi akai, ka yarda da shi, shikenan ka ba kai, kuma kai ka sallima ba ruwanka. Da zaman su an ɗora musu alhaki ne akan su su samo wa al'umma mafita, su samo duk wani abu na addini da irin wayannan abubuwan da harkar ganin wata da waye, daman duk a wajen masu iko yake. Ulul amri minkum shine ulul amri minkum da Allah ya ce su ma a bisu, a ce irin wannan ne. Da abin da suka kawo ba ruwanka, ka karɓa kawai ka yi aiki da shi, kuma kai ka kuɓuta, ka kuɓuta har a wajen Allah. Eh, wallahu alam. Na'am.
Kamar yanzu da masallatan Juma'a suka yi yawa.
Na'am.
Mata da suke cikin gida.
Na'am.
Za su iya yin sallar Juma'a ne a cikin gida?
A cikin gida su biyo sallar juma'a?
In kuma za su bi, to ya za su ta yaya?
Na'am. A ai daman sallar juma'a ba ta kan mace. Amin yi babin juma'a. Ba wanda ya ɗora mata sallar juma'a tana kan mata, ba ta kan mata.
To ai yanzu da yawa za ka ga suna cikin gidajensu.
To sai a tambaye su su ba da hujjar da yasa suke yin sallah dai juma'a ba ta kan mata. Sun ga su yi kuma suka yi to. Amma dai ba sallar juma'a dama akan mace, ba wanda ya ɗora mata ce sai ta yi sallar juma'a. Na'am.
Ni tambayar da nake akan bayyana Annabi Isa
Na'am. Da zai zo.
in ya zo a wane matsayi zai zo? Zai zo a matsayin annabi wanda zai jaddada shari'a?
A haba, ba ne mutum.
Wane ne?
Annabi Isa da zai zo, a zai zo ne ɗaya daga cikin al'umma annabi Muhammadu. Ai tunda manzo Allah ya zo ya yi manzanci kuma ba zai zo yana annabi ba. Zai zo ɗaya ne a cikin waliyai, shi ta suke cewa yana ɗaya daga cikin wanda zai khatama, zai cike hilafa ta zahiri ta shari'a. Tunda hilafofi iri-iri ne, akwai hilafa da yawa. Hilafa kala-kala ce. To akwai hilafa wacce annabi Adam ya buɗe ta, wacce yake wanda zai rufe ta ta ƙarshen wani annabi Isa. Wanda shi sa ake cewa ma duk annabi Isa ya wafati, to daga nan kuma ba za ka samu wani waliyi ba ma, duk wani mai gwadon ƙwayar zarra na imani a ransa Allah sai ya karɓe shi. Ba kowa, sai shauran mutane ne za su wanzu, wanda suke kuma duka fare ne a cikin su za a halakar da su. Na'am, mamashi.
Sai bi tambaya ta guda huɗu.
Guda huɗu. Na'am. Ga lokacin ya abin nan. Yawwa, bismillah.
Yawa na farko
Saboda gashi wai da ana so a dan tattauna kan azumi, kaga lokacin ma duk ya tafi. Na.
na farko tambaya ta game da abin da ya shafi lokacin rakatan.
Fajari, na'am.
Idan mutum ya makara masallatai biyu an yi sallar asuba tana kansa kafin lokacin sallar asuba ta ya iya yin ta ko? Tambaya ta farko kenan. Ta biyu kuma akwai kamar abin da ya shafi sallah da aka yi magana ta mata. Na ji an ce idi an ba da dama maza da mata su haɗu sallar idi. To za ka ga sahu idan aka cakuɗe ɗin nan haɗe da maza da mata ake haɗuwa ana jera sahu a wajen sallar idi. Yaya sallar su take a nan? Sannan kuma tambaya ta uku, muna roƙon sayyidi a fitar mana da wani abu da zai ƙara kusanta mu da Allah da manzon Allah a cikin watan Ramadanan nan, abubuwan da za mu faɗa mu ci gaba da neman kusanci da yarda.
Masha Allah ƙara. Na'am.
Tambaya ta huɗu, muna roƙon sayyidi da a yi mana addu'a Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya kuma cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya. Amin. Ai gashi duk kai mana addu'a, Allah ya mana gaba ɗaya. Tambaya ta farko game da ka faɗa, ai mun sha yin wannan karatun rakatan alfajari, dan dai mutum ya tashi ya makara an ce tana kansa, ba wai a ce eh din in yana so, ba wai ita fa ba wajibi bace.
Ba wajibi bace, sunna ce illa iyaka sunna ce mai ƙarfi wadda take haɗin ta tsere ana iya rama ta. Akwai saɓanin malamai, mu a mazhabar Imam Malik ba za a rama rakatan alfajir ba sai san da rana ta fito nafila ta halatta. Kaulan wahidan ba tare da kawo wasu akawadu ba, mu sannan za a rama rakatan alfajir. Saboda hakan kana so ka rama din ran da rana ta fito an fara yin nafila, za ka yi rama rakatan alfajir, shikenan ka gaba da wannan rakatan alfajir. Tambaya ta biyu
Na'am, na ce ita kuma wajen sallar.
wajen sallar idi. Yawa sallar idi da aka ce mata za a iya fito da matan, ba duk matan ba, duk matar da za a iya fituntuwa da ita ba wanda ya ce a malamai ta fito. Ba wanda ya ce malamai ta fito. Mata aka ce a fito da mata idi. Ko wancan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, akwai abubuwa, akwai hadisai da manzo Allah yake cewa ku fito da mataye hawa da suke cikin ɗaki su halarci addu'ar musulmai. Akwai malaman da suka cewa a wannan a zamanin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Zaka ɗauko wasu hadisai ka ɗora akan wannan hadisan ta cewar ba za a yi wannan ba idan fasadi ya zo yawa, kamar yanzu gashi da kake faɗa an cakuɗi. Manzo Allah gashi ɗazu na faɗa yana cewa ba'idu baina anfasil fariqaini, ku bambanta, ku nisanta tsakanin numfarfashin maza da mata. To kuma ya za a zo a cakuɗe wanda wannan haramun ne. Kuma mun sha faɗa irin wannan zaman namu cewar idan ma umarni ya zo, amma ɗauki wancan umarnin umuman ne, ga kuma umarni ya zo a yi kaza, ga kuma hani ya zo, to ana fara gabatar da hani akan umarni. Kuma sannan zamanin manzala hadisin Buhari ma yana da aka ce matan su fito su zo idi, suna can wani waje daban a gefe. Domin hadisin ya nuna haka, da manzala ya gama wa maza wa'azi, ina so ya wa mata magana, sai da suka tafi da Bilal suka je aika Bilal ma ce ka je ka gaya mata na ce kaza na ce kaza su yi sadaka saboda na ga yawan yawan ƴan wuta su ne. Kaga ashe ba sa tare da su a nan, suna can gefe a nan aka yi. Sai sa malamai mu a mazhabar Imam Malik, duk da akwai sabanin mazhabobi, suke ganin cewar dukkan ma matan ba wani kan ma, saboda bacin zamani da duk abin da ya fara faruwa tun a wancan yanzu shekara ɗaruruwa, suna cewa kar a ce wata mata fito saboda abin da yake afkuwa din. To bare yanzu ya za ya zo a yi sau maza da mata tare gaba ɗaya, wani irin sallah ma, kuma sallah ma ba ta farilla ba, sallar nafila ba, in baka yi ta ba ba wanda zai kama ka da laifin cewa baka yi ta ba. Sannan amma tambaya ta uku cewar shine ai ba abin da ya kamata mu runguma, irin malamai suna faɗan abubuwa da ake runguma a watan Ramadan da abubuwan da za a yi na kusanci ga Allah, karatun Alƙur'ani ne, yau kiyamul lailin nan ne da yake na so da magana ma gashi lokaci ya ƙure. Kiyamul laili a Ramadan, manzo yana cewa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya tsaya Ramadan imanan wa ihtisaban, an gafarta masa abin da duk yayi na zurbin sa gaba ɗaya. To kaga abubuwan duk da ka tsaya da shi na ibada, to zaka nemi kusanci da shi ga Allah. To amma malamai suna faɗa idan zamani ya ɓaci, abubuwa suka ɓaci, galibin abubuwa na ibada da abubuwa wasu suna tattare da sharuɗa, suka ce ba abin da yake kai tsaye kuma kalma ɗaya za a runguma baka da komai sai in kai Allah ya baka, shine salati ga manzo Allah. Ba abin da za mu runguma irin yawaitawa annabi salati. Yawaita annabi salati, ban ce kar ai wani abu ba, a'a, abin da malamai suka fi cewa a furin guma sa salati ga manzo Allah. Qur'ani daman zamanin Ramadan shine ma lokacin sa, Alqur'ani haka yake, ba kuma ce aka yi salati ya ba Alqur'ani ba. Salati dai yana da maziyar da karatun Alqur'ani ba da shi, wannan haka yake, wannan kowa ya san wannan, ba a ce wai wannan wai ya fi Qur'ani ba, ba haka nace ba, a'a, amma dai aka rungumi salati, shi salati kawai shi in kai Allah ya mani, ba a neman wani sharadi. Yawwa, shi ko Qur'ani saboda girman sa ma yana neman wasu abubuwa, tsarki da abubuwa da waye da waye. Kuma kamar yadda ka faɗa, ai duk mu yi wa juna addu'a, duk mu yi wa juna addu'a, Allah ya kama hannayenmu, Allah ya kiyaye imanin mu a irin wannan zamani da ake barin imani. Na'am. Na'am. Na'am.
A wannan yanayi za a ga cewa kamar ƙasashen da ake yaƙi, za a ga an kashe mutane da yawa, ba za a iya rarraba su kowa a kai shi kabarinsa ba. Wasu kuma za ka gani ne aka yi su a sahara, za a ga wani Allah yana cikawa. Kabarin da muke gani na zahiri ko kowa akwai kabari Allah ya
Wannan kabarin da kake gani na zahiri din shine wanda kuma Allah ya yi a sama ma zai fashe ya bindiga gaba ɗaya ma tarwatse shi mala'ikan. Ai akwai sun faɗa malamai cewar in wanda ba za a binne ba ne, mala'ikan zai ɗiba hawa ta sama ya cakuɗa da maniyin sasa. Ai tunda manzo Allah ya faɗa za a yi, sai an yi, mun gane ba mu gane ba, sai an yi wannan abin za a yi. Ana yin sa kuma kawai. Ya danganta wannan gare mu ne. Na'am. Na'am Sharif. Na'am, bismillah. Na'am.
Ce game da sallar Juma'a aka ce mata ba ta hau kansu su je.
Na. Eh, sallar juma'a ba.
Za a kamar a irin su Saudi Arabia an je za a ga mata suna zuwa sallar Juma'a. Ya hukuncin su yake na tafiya su je sallar Juma'a su dawo?
Su dawo. Eh, ai ana yi ne, yana tambaya akan cewa duk da sallar juma'a an ce ba ta kan mata, mun yi wannan karatun duk a hadari da waye da waye ko?
Cewar to ya kuma ga a Saudiya mata suna a'a, to ai daman wannan suna zuwa ne su yi kawai sallar, ba wai da cewar wajibi ce a kansu ba. In ka ce zaka bi ta wannan, ai yanzu kusan kamar duniya tana juyewa, ana yin wani abu da yake zaka ga ana fito da shi wanda yake a ƙarƙashin sa da sisa ce ta wasu wanda su kansu musulman ba su sani ba, ana yi musulunci. Ana yawan cuno mata, ana zuga su kamar kuma cewa ma musulunci yana tauye haƙƙin su, ana danne su a gida, ana wanda yake kuma shine shari'a. Ka an taba ji aka ji cewar zamanin manzala iyalan manzala kuma mata suna zuwa sallar juma'a? An taba ji? Zuwa masallaci ma da aka ce akwai hadisi da manzala yake cewa kar ku hana bayi, kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallatan Allah, la tamna uko ima Allahi masajidallahi. Yawwa, suna wannan hadisin ya zo aka yake suke cewa wannan a wannan lokacin akwai abubuwan fada a farkon musulunci ne da a lokacin ake shimfiɗa shari'ar musuluncin. Ba zai yiwu ka ɗauko wannan hukuncin na wancan ka kashi a yanzu ka ce za ka yi hukunci da shi yanzu ba, ba zai yiwu ba. Akwai abin da ba wannan an tafi daga wannan, shi yasa ake samun ma ikhtilaf na mazahibu. Za a ga imami wannan ga abin da ya tafi akan wannan, wannan imami ga abin da ya tafi a fahimtarsa za a yi kaza, wannan imamin ya tafi akan ba za a yi kaza ba, wannan ya tafi akan kaza. Kowanne kuma zai ɗauko hujjarsa bayar kuma a hadisin manzo Allah kuma akwai abin da suka haɗa akai gaba ɗaya. Malamai sun haɗu ko na ahlul mazahibin gaba ɗaya huɗu sun haɗu, hatta sallar idin game da aka faɗa ko shi kansa masallaci cewa manzo Allah ya ce ka a hana mata masallaci. Amma tun kan ai nisa fa gashi sai da tana Aisha take cewa wallahi da manzo Allah ya kai yanzu da ya hana mata zuwa masallaci. Saboda abin da suka fara a wannan lokacin ba wani abu suka fara a lokacin ba, kuma turare ne suka dan fara shafawa, da mace ta wuce sai a jikan shi turare. Sai da na Aisha ta dinga faɗa tana faɗan haka. Sai na Umar ma akwai kaunin da ya ce ma kan wacce ta ƙara zo musu masallaci. Kaga annabi bai hana ba. In mutum ya ce zai ɗauko farkon musulunci manzo Allah ya bai hana ba za a zo a yi. To ai yanzu abin da ya kamata a hana ya afu, wanda kuma yanzu an ga sharrin fitar tasin da za a ce a ba su su je din komai, duk ana ganin sharrin abin, ana ganin abin da yake biyo baya har zuwa Saudiyan da yawa da ake, duk ana ganin sharrin abin da yake biyo baya, sai dai mutum ya ki faɗa. Shi sa kuma yanzu da barin irin wa'annan din da ake faɗa, to daga nan ne ake buɗe wata babbar da za a zo a fita daga addini ma gaba ɗaya. Shi za ka mai da ranar nake faɗa ba yanzu ne ma ya kamata a ce kowa ma ana kan mazhaba Imam Malik, saboda mu da mazhaba Imam Malik akwai taka tsantsan. Imami abu zai zo a ce a yi shi ma a ce kar a yi, saboda ganin in aka buɗo za a yi wannan, to insha Allah ba akan nan za a tsaya ba, za a buɗo wancan ƙofar. Yanzu muna gani gashi yanzu ana kallo irin abun da suke afkuwa. Yanzu kamar yadda ake faɗa ɗin ana ce a kowace mace fito ma ta karatun ta a bayyana, to ba shikenan muna nan da kaza ce kuma su zo su yi sahu da maza ma, waye hana? Zamani ne na jahilcin ya kai jahilci. Na'am.
Na'am, malam, dangane da zakka, kamar ana fitar da zakka a cikin ainihin asalin dukiyar ne ko kuma har ribar da ta samar
Na'am. Za a fitar da zakar.
da zakka a kai?
Na'am.
Sannan ga wanda yake misali yake juya wani ba'alin kuɗi, ya zamana wannan ribar da yake samu a cikin tsawon shekarar da yake juya ta, kuma ya zamana ribar amfani yake da ita, baya barin ta a cikin Idan lokacin zakka yayi zai fitar da har wannan kiyasin ribar da ya san yana amfani da ita ne?
dukiyar. Yayi haka yake tambayar da yake cewar mutum yana yin zakka ne akan zakka ne, mutum yana juya kuɗinsa ya zama na san shekara zai fitar da zakka, to zai in zai fitar a dukiyar ko kuɗin ne ko har da ribar? A ai yanzu misali mutum yana da kuɗinsa ya fara yin ciniki a ce watan January ya zagayo zai fitar da zakka, ba wai kawai uwar kuɗinsa zai ga, in dai uwar kuɗin ta kai nisabi to zai haɗa lissafin uwar kuɗin da riba. Misali ina da miliyan 100, sai ya zo kuma wannan miliyan 100 ta haifar da 200, ba zai ce wai a ɗarin nan kawai zai fitar ba, har 200 ai haɗa zai kuɗin gaba ɗaya ya fitar musu da kawai ɗaya kashi ɗaya cikin 40, kai fitar musu da wannan duk gaba ɗaya, ai haɗa kuɗin zai gaba ɗaya kuɗinsa ne. Ai shine suke cewa ma za mu zo a fiyu suna faɗin cewa shekarar uwar kuɗi shekarar ribar. Yawwa, misali mutum yana juya kuɗi, duk da dai akwai karatu da yawa a ƙarƙashin wannan, mutum yana juya kuɗi tun Januwari, yana juya kuɗi miliyan 10 misali, yana yi yana yi ya samu miliyan 11, 12, har dai da ya kai saura kwana 10 shekara ta cika sai ya samu miliyan 100. Ba zai ce wannan miliyan 100 ai kwanan nan na samu yanzu shekara, a su ma su zai fitar. Shekara ta yi kawai, in dai sun shigo nan to har da su zai fitar. In ko ya riga ya fitar jiya, ya fitar wa dukiyarsa, ya fitar wa miliyan 10, shekara ta yi ya fitar wa miliyan 10 zakka, washe gari kuma sai ya samu miliyan 100, shi kuma sai baɗi ta zo. Wannan Allah ne ya bashi kawai. Eh, na'am. Na'am.
Dangane da zakkar, idan aka fitar ana so ne a bayar gaba ɗaya lokaci guda.
Amin. Na'am. Eh. Mutum ɗaya, a ba mutum ɗaya ko a Kuɗin da aka fitar, eh gaskiya ita zakka aka fitar so ake da lokaci yayi ka fitar, kana fitarwa kuma ka rabar da ita. Eh, kar ka ajiye ta wai ko kana yi kaɗan kaɗan kana rabawa kaɗan kaɗan. A wannan kuskure ne wasu suke yi. An fito shi sa ma a shari'a za mu zo a fiqihu suke faɗin cewa wanda ya fitar da zakka lokacin yayi ya fitar ya fitar, ya tsaya yana yin wannan guzu guzu bai fitar ba, aka sace sai ya biya. Eh, sai ya biya. Ne wa ya ce kai ya fitar? Kai ya ce wa ya riga ya sai ba zai, sai ya biya. Za mu zo ina nan a cikin risala. Eh, sai ya biya.
Maganar kamar ita kan zakka ɗin, akwai an ce kamar dukiya mutum yake awon ake lissafa na me ka mallaka da abubuwan da kake da shi a To idan ya zama na abin da ka mallaka daga gado ne ka same shi, to har wayannan su ma sai ka fitar musu.
Na. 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 Eh mana, sai in aka baka kuɗin gado miliyan 100, ka gaji miliyan 100 suna zuwa hannunka, shikenan sai ka fara irga lokaci. Da shekara ta zagayo zaka fita musu da zakka. In kuma daman a'a kana da kuɗi, Allah ya maka mai kuɗi ne kai, kana yin zakka a January misali, sai kuma aka baka kuɗin gado Disamba ma. To zaka shi wannan kuɗin na gado sai sun zo Disamba ta zagayo, amma zaka in ka January ya zo sai ka iya haɗa da su ka fitar, ka kyautata. Haka aka fi so, saboda dai daman shi a yi hikimar zakkan ma a yi wadata bayi marasa shi, musamman yanzu a irin wannan lokacin. Yanzu mutum ni ya zo ya tambaye ni ma shawara zai dinga fitar da zakka duk wata, ba zan ce kai ya fitar ba, ca zan ya fitar don mutane su samu. Ƙwarai kuwa. Allah ya riko da hannayenmu. Na'am. Mutum zai iya ba matar zakka? A duk wanda ci da shi wajibi ne akan ka ba za ka ba shi zakka ba. Matarka wajibi ne ka ci da ita, shi sa ba za ka ba ta zakka ba. Amma ita in ita ce mai kuɗin ta fitar za ta baka. Tunda kai ba wajibi ne ta ci da kai ba, ƙwarai kuwa. Sosai kuwa. Ita za ta iya fitar. Wannan an yi ma zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi bin Mas'ud, wanda ina jin wancan satin ne ma muka yi tarjumar sa, matarsa Zainabu mai kuɗi ce. Ta zo take tambaye ta ce da Bilal, Bilal ka je ka tambaye min Annabi sallallahu alaihi wasallam, kace zan iya ba wa mijina zakka a kuɗina da na fitar da kuma marayu da suke tare da ni. Marayun nan da suke tare da ita ƴaƴanta ne. Ƴaƴanta ne na mijinta na farko, ta zo da su gidan Abdullahi bin Mas'ud, ce ka je ka tambaye min Annabi, ta ce da shi amma kakka ce wa Annabi ni ce. Eh, ka ce dai wata mata ta zo tambaya, yana zuwa ya tambayi maza ce ya Rasulullahi wata ta zo tana tambaya, ya ce wace ce? Eh mana sallallahu alaihi wasallam. Yace mata Abdullahi bin Mas'ud ce. Ya ga masa ƙwarai kuwa. Ya fito ko ya ce zaki iya ba Abdullahi bin Mas'ud, kuma Annabi ya tambaya wace ce, na ga mar. Allah ya riko da hannayen. Na'am.
Ita sallar da aka yi magana ya
Na'am. Za a ba su mana, ita ma za ta ba su, amma ƴaƴanka ne a ba, ai duk wanda ci da shi wajibi ne akan ka ba za ka ba shi zakka ba. Ƴaƴanka, matarka, iyaye, uwa in bai ba ta da wanda zai ci da ita, kamar a ce mutum yana da babansa ba shi da shi, ci da shi wajibi ne akan sa. Mahaifiya ka ba miji ne da ita ba, ci da ita wajibi ne akan ka, ba ka ba ta zakka ba. Amma tana da miji, ci da ita yana kan mijinta, za ka ba ta zakka ko ta rabar. Ɗanka wajibi ne ka ci da shi, ko da ke suna faɗan da shari'a tana cewa in bai balaga ba, in ya balaga dama wannan ci da shi ba wajibi ba ne. Eh, isani ne, dan ya balaga ba wajibi ne ka ci da shi ba, ƙwarai da gaske. Eh, zai iya, zaka iya bashi, musamman ya zama wala, amma kanka a ce wannan na yi fatawar ka dinga tarkace a kana ba sa halifa. Yawa Malam Yusuf, a ba wa bayan Allah su ne sa halifa ga san musu. Na'am? A wannan ba za ka ba su, kana ma kenan, ai su ba ci da su ba wajibi ne akan ka ba. Na'am. Abuwan ga wani ya tambaya ban amsa masa ba. Abuwan, na'am. Me kace?
Ita matsayar sallar da suka je juma'ar suka yi.
Eh. Eh. Idan sun aikata haramun a hanyar da za su je wannan juma'ar, kamar waccan tambayar, sun yi haramun. Ƙwarai kuwa.
Sannan muna neman alfarma saboda lokaci, an ce za a yi bayani
Akan azumi yanzu nake so in shiga ko da minti 5.
Wai a taka ya so da ko a yi shi sai a turo ko ta.
Ba matsala, da mun ji abin da aka yi ana tura. Na'am. Na'am.
Wani sai ya ce sauri.
Eh, ba wajibi ba ne. Shari'a bata dora maka ci da yaron gidanka, ba wajibi ba ne. Wanda aka ce ba za ka ba shine wanda ya zama maka wajibi. Eh da na'am, ayi afuwa ƴan uwa, saboda mun ce za mu dan yi magana akan azumi ko da minti 5 ne. Eh, an bai cin ana da yake fiqihun ne yana da abin nan da yawa. Sai bayan sallah kuma insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kamar yadda na faɗa, wato watan Ramadan yana fuskantar mu, wata mai alfarma, wata mai albarka, wata mai girma a wajen Allah, wata mai girma a wajen manzo Allah, wata mai girma a wajen al'umma manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wani hadisi yana cewa da watan azumi kama yana cewa atakum shahrun mubarakun tuhaddu fihi alhadaya wa yustajabu fihi ad-du'a wa yanzuru Allahu ila tanafusukum fa'arullaha min anfusikum khairan fa inna shaqiya man hurima fihi rahmatullahi. Manzo Allah yana cewa wata ya zo muku mai albarka, Ana sariyar da zunubin ku a cikin wannan, ana ɗaukaka ayyukan ku a cikin wannan watan. Yace to ko kuma ku fito ku nuna Allah abin alheri mara a wannan watan. Yace shaqi mara arziki na lahira wanda wannan watan ya zo duk rahamar da ake yi amma shi bai yi abin da Allah zai mar rahama ba. Saboda girman rahama da ake amma ya kasa yin abin da Allah zai bar rahama. Yace to wannan lalle ya isa shaqi. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci, ya hau munbari, ya taka matakala ta farko ya ce amin, ya taka ta biyu ya ce amin, ya taka ta uku ya ce amin. Sahabbai da ya gama huɗu ba aka yi sallah suka ce mun ga kai abin da baka yi ya Rasulullah. Yace ai abin da yasa da na taka matakala ta farko malaika Jibril ne ya tsare ni a nan, ya ce zan yi addu'a ka ce amin, in baka ce amin ba zan bari ka wuce ba. Yace to Jibril ina jin ka. Yace wanda aka ambace ka bai ma salati ba to Allah ya jefa shi a wuta ya nesa da shi. Yace sai ka ce amin. Manzo Allah ya ce amin. Yace na biyu wanda ya riski iyayensa sun girma amma bai musu abin da za su ce masa Allah ya masa albarka ba sai Allah ya wade, to in ya shiga wuta Allah ya nesa da shi. Manzo Allah ya ce amin. Na uku ya ce wanda Ramadan ya zo duk irin baiwar da Allah yake yi a Ramadan amma shi bai yi abin da Allah zai gafarta masa to in ya shiga wuta Allah ya nesa da shi. Manzo Allah ya ce amma kun ga girman Ramadan ya isa ƴan uwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisi, hadisin Buhari da Muslim, yana cewa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya tsaya wa Ramadan imanan wa ihtisaban, tsaya wannan fa sallar tarawihin nan ka tsaya raka'a biyun ana yi da kai kullun ka tsaya wa Ramadan. To balantana kai 4, balantana 6, kai 10, ko inda ake yin 20 ake da Qur'ani, a daure a dinga yi lokaci da wata guda. Kuma yanzu ana cikin abubuwan da ana buƙatar a koma ga Allah din. A je a dinga yi, a tsaya kuma imanan wa ihtisaban, imanan kai domin imani da Allah ya ce ayi, wa ihtisaban kuma ya zama da ikhlasi dan Allah kake yi. Ba laifi ka shigo da duk wata buƙatar ka duniya amma ya zama dan Allah kake yi. Sannan muna cikin wani zamani da ya kamata ƴan uwa a dinga taimaka ƴan uwa, ai ta fitowa ai ta baiwa. Sayyidina Abdullahi dan Abbas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nasi wa ajwad ma yakunu fi Ramadan, kana idza jaa Ramadan karrihil mursala. Yake cewa manzala shine mafi baiwan mutane, ba bai baiwa irin manzala ba, ba mai kyauta irin ta manzala. Yace amma mafi kyautar sai da tafi ma in ya zo kamar Ramadan ne. Idan Ramadan ya zo annabi kyautar da yake ta wuce misali. Yace dan kyauta idan Ramadan ya zo manzala kamar iska, kamar iska ce a turo ta fu, haka annabi ke ba da kyauta. Abu ya zo kawai bayarwa yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda za a ninninka to wannan tana yanzu al'umma manzo Allah suna cikin buƙata a fito kuma kan mutum ka raina abin da zaka bayar din. Kar ka raina, kar ka raina dan wani abin da kake raina zaka bayar, wata kila wani wanda ka bashi shi zai fitar da shi daga cikin wata babban musiba da yake ciki, kuma ya iya zaman maka alherin duniya da lahira gare ka. Kisa ƴan uwa mu tsaya tsayin daka Ramadan, a tsaya a kyautata ibada, a yi dan Allah, kuma kar a damu da kar a kula da irin abubuwa da yake bata wa mutane azumi. Mutane za ga mutane ma ana azumi amma ba a kula ba, mutum yana ta maganganu da ba su dace ba yana azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatu bi an yada da'amahu wa sharabahu. Wanda duk bai bar faɗar ƙarya ba yana azumi amma yana yin ƙarya, sai ce to Allah ba shi da buƙatar ma ya ba abincinsa ko bai abin shansa, in ya ga dama ma kawai ya ci abinci ya sha ruwansa. Ma'ana azumin sa yana yin yunwa sare a banza kawai, ba shi da cikakken azumi a wurin Allah. So ake yi azumi ba wai kawai ka ji yunwa da kishirwa ba, a'a, idan ka ma yayi azumi, bakin ka ma yayi azumi, hannun ka ma yayi azumi, kafar ka ma ta yi azumi. Idan ka kai ya kalli abin da Allah ya haramta, bakin ka kai ya faɗi abin da haramun ne, kunnen ka kai ya ji abin da bai kamata ya ji ba, kafa ka kakkaje inda bai kamata ka je ba, hannunka kai ya taba abin da bai kamata ya taba ba, kakka ɗauki abin mutane, kakka abu duk in kai wannan shine kai azumi. Shi sa manzo Allah yake cewa din mallam ya da qawla zur wal amala bihi, ya faɗi wannan hadisin. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa hadisi kudusi Allah yana cewa as-sawmu li wa ana ajzibi, kullu amal bin adam lahu illa as-sawm fasawmu li wa ana ajzibi. Dukkan wani aikin dan adam, wai da sallar dan adam da zakkarsa da infaƙin da yake yi da duk abin da zai nasa ne. Allah ya ce amma azumi nawa ne, ni zan saka da shi. Suka ce wannan akwai girman azumi a wannan. Allah ya nuna wannan ibada tasa ce, duk abin da zaka yi Allah ya ce naka ne, amma azumi in kai ni zan saka da shi. Suka ce malamai wanda suka san Allah suke faɗan cewar ai a zahiri ma Allah ya nuna cewar daman azumi na Allah ne. Yace saboda ba wanda zai san haƙiƙanin kana azumi sai Allah. Domin wai dan ka kame baka ci baka sha, zaka iya buya a daki ka ci ka sha ka fito ka ce baka ci ba. Kaga ba wanda ya san kana azumin nan kana baka ci ba baka sha ba sai Allah. To haka baka ci baka sha ɗin nan ba saboda Allah, to kare idan ka ma dan Allah, kare bakinka dan Allah, kare. Shi sa suke cewa wancan hadisin da manzo Allah yake faɗa, malamai sufaye wanda suka san Allah suka ce manzo Allah yana fassara wannan hadisi ne da wannan hadisin kursin da Allah yake cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Wacce magana da manzo Allah yake cewa sumu liru'yatihi wa afdiru liru'yatihi. Malaman zahiri suna cewa Allah yana ce manzo Allah yana nufin cewar ku yi azumi dan ganin wata, Ku sha kuma in an ga wata. Su baye bayan Allah suka ce a ai ina manzo Allah yana nuni ne ku yi azumi dan Allah, ku sha kuma dan Allah. Ba ruwanka, ka duba Allah kawai. Shine sumu luru yatihi, hi ɗin nan lamirin nan na Allah ne. Saboda shi ne yake fassara wancan as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Saboda haka duk abin da za a yi kuma daman aka kyautata niyya aka yi dan Allah, sai a samu duk abin da ake so a samu. Azumi ya to kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya idza kana yawmu sawmi ahadukum fala yarfus wala yasfu, fa in sabahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni mri'un sa'imun, inni mri'un sa'imun, inni mri'un sa'imun. Manzo Allah ya ce idan ya zama ranar azumin ɗayan ku, to kar ya kakaci da yawa, kar ya dinga magana banza, ko daga murya kai ya dinga yi da yawa yana magana, balantana ma ya ƙarya ko ya wani abin nan. Yace idan wani kuma yana musu faɗa da shi, in sabahu ahadu, idan wani yana musu faɗa da shi ko ya zage shi, falyaqul inni mri'un sa'im, ni mai azumi ne, ni ba zan faɗa da kai ba, Allah baka haƙuri ba, ni azumi nake. Saboda da zarar wani ya tunzura ka kai faɗa, to shikenan duk kun zubar da azumin ku. Shine fassarar wani hadisi da manzo Allah yake faɗa, yake cewa da ya wuce ya ga wani yana wa wani ƙaho suna azumi, ya ce a fadar alhajum wal mahjum lau, da me yin ƙahon da wanda ake ƙahon duk ba su da azumi. Malamai zahiri wasu suke ganin cewar ƙaho a azumi haramun ne, ai yanzu Allah ya ce a fadar sa'im. Manyan malamai wanda suka wannan magana ta Alhaji Jani bai ne tana da muhimmanci, shine rashin sanin hadisin Annabi. Manyan malamai suka ce ba abin da Annabi yake nufi ba dan an yi ƙaho a za a iya yin azumi da ƙaho. Abin da yasa manzo Allah ya ce a fadar alhajim wal mahjum lahu, manzo Allah ya wuce ya ji suna yi da wasu ne, shine ya ce to da wanda ake wa ƙahon da wanda ke wanda duk ba su da azumi, duk sun kada saboda suna ta yi da mutane ne. Shine fassara abin da yake ce afdar alhajim wal mahjum lahu, ba wai dan sun yi wannan ƙahon ba ne. A ƙaho bai zama haram ba dan kana azumi, sai dai in ka san in kai ƙahon zai gigita ka har ya sa ka aje azumi, to wannan haramun ne kai, ba wai dan ci ainihin ƙahon ba. Yasa ƴan uwa, azumi ya gabato mu wanda yake ana sa rai da Allah rana ito ba za a iya zama an yi guda ɗaya, ko kuma rana ito a ce za a yi sahur a tashi da shi in wata ya cika. Allah ya taimake mu akan ibada azumi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ba mu lafiyar yin ibada alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya karɓa mana, kuma Allah ya ba mu ikon tsayawa a ƙofar Allah. Ƴan uwa, a tsaya a ƙofar Allah. Yanzu ba ma a buƙatar ƴan uwa ce da su a tsaya addu'a, a tsaya addu'a, salati, a riƙe salati ga manzo Allah. Idan kullum kana salati 100 ko 500, to in azumi ya zo kai ƙoƙari ka dinga 1000. In za ka iya ka dinga 2000, in za ka iya ka dinga 1000. Akwai bayan Allah da idan azumi ya shigo duk rana sai sun manzo Allah salati 20,000. Saboda ƙara neman kusanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙara neman kusanci ga Allah. Daman ko in kai salati, a ba abin da yake ƙara saurin kusanta bawa ga Allah irin salati ga manzo Allah. Da ka yi salati ga Annabi za ka kusa da shi. Manzo Allah dama ya ce aqrabukum ilayya salatan, aqrabukum ilayya manzilan yawmal qiyamati aksarukum ilayya salatan. Mafificin ku mafi kusa da ni ranar kiyama wanda ya fi min yawan salati. Kuma hadisin Ubay bin Ka'ab ko ya ce ya Rasulullahi, ni mai yawan addu'a ne, nawa zan sa ma a addu'a ta da nake yi? In sa baka in maka addu'a na kasa kashi 4, kashi 3 mu addu'a, kashi 1 ma salati. Yace yayi kyau in kai, amma ka ƙara yafi. Yace to zan raba kashi 3, kashi 2 zan yi addu'o'i na, kashi 1 ma salati. Yace yayi kyau amma ka ƙara yafi. Yace to zan raba ukun, kashi 2 duk ma salati, kashi 1 kuma in addu'o'i na. Yace yayi kyau amma ka ƙara yafi. Yace ya Rasulullahi, duk zama na zan dinga yi ma salati. Manzo Allah ce idan tukufa hammuk wa yughfaru zambuk. Yace to a nan fa za a ije ma duk abin da ya dame ka, kuma za a gafarta ma duk zunubanka. Wannan manzo Allah kirkire ga Ubay bin Ka'ab, annabi ya nuna ga hanyar nan da ake bi. Kuma bayan Allah duk wani wanda ka ji ya kai a sufaye a bayan Allah ya kai din da ya kai da neman kusanci ga manzo Allah ya kai. Abin da muke da shi da yafi wannan annabin ba abin da ya kamata mu dogara da shi kuma mu ƙara ɗan farewa irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Duba da lokaci zan takaita a nan. Allah ya taimake mu, Allah ya kama hannayen mu kafin a yi addu'a. Alhaji Allah ji kamar ya ce ina da wani bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Sabi shafan.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
La ilaha
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-azim. Ɗan uwana masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya haƙuri, lokaci ya ƙure, an gaji, to amma kuma akwai ɗan wani alkhairi da ya kamata mai wa ɗaliban makarantar nan bayani a kansu.